Astaghfirullah. Forgive me, Allah.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه المجاهدين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا، فزادهم إيمانا، وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. Muna isar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin dukkan talikai, a bisa ga ni'imomi da kyautatawan da ya mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya dawwamar da ni'imominsa a kanmu. Muna shaidawa, muna tabbatarwa cewa ba abin bautawa da gaskiya face Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka, muna salati a bisa ga fiyayyen halittan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna shaidawa, muna tabbatarwa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala siransa da amincinsa su tabbata a bisa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi gurabunsu har ranar tashin alkiyama. Wannan karatu da muke karantawa, Allah muke roko ya sa albarka a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya katarshe mu. Farko iyayena, Allah Ubangiji ya ja zamaninsu, Allah kara wa rayuwansu albarka, Allah Ubangiji ya ba su lafiya, Allah Ubangiji ya kare su da shetanci da fitina da bala'i da masifa. Duk abin da suka hayyafa, Allah Ubangiji ya sa albarka. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ‘yan uwa da suke kallonmu, suke sauraronmu, Allah Ubangiji ya katarshe mu da su. Allah Ubangiji ya sa mu dinga jin abin da za mu shiryu da shi, kuma da abin da za mu dinga kamantawa a cikin aikace-aikace na addini. Muna yi wa Gaskiya TV addu'a, Allah Ubangiji ya sa albarka a Gaskiya TV. Allah Ubangiji ya bunkasar da Gaskiya TV. Allah Ubangiji ya daraja Gaskiya TV. Bayan Allah da suka assasa wannan TV mai albarka, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya daraja su, ya ɗaukaka su, ya kara wa rayuwansu albarka. Allah ya zaunar da su da iyalansu lafiya. Bayan Allah da suke gudanar da al'amura da ma'aikata na Gaskiya TV, Allah Ubangiji ya taimake su, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ubangiji ya azurta su. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya katarshe mu da su baki ɗaya. Ba da bata lokaci ba, bayan Allah, kamar yadda muka sani, mun sake dawowa mu yi karatunmu na tarbiyya, at-tarbiyatul islamiyya. Wannan tarbiyya islamiyya, kamar yadda muka sani, karatunmu da ya gabata mun zo, har ila yau muna cikin kulawan annabawa da manzanni da suke yi da ƙoƙarin da suke yi na tarbiyyatar da 'ya'yansu tarbiyya ta musulunci. Kuma kamar yadda muka fada, mafi alkhairin abin da suke kulawa da shi shine yanda da ko 'ya ko zuri'a za su kasance ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi muka zo a cikin karatunmu da ya wuce muka yi batun Annabi Yaqub a lokacin da mutuwa ya zo masa, yake tambayan 'ya'yansa, me za ku dinga bautawa a bayana idan na mutu na koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, me za ku kasance kuna bautatawa da shi? 'Ya'yan suka ba da amsa, suke gaya masa cewa za mu dinga bautatawa abin bautanka da abin bautan ubanninka. Suka ƙirga mai ubanninsa Ibrahim da Ismail da Ishaq. Shi kuma wannan abin bautan shine abin bauta guda ɗaya. Wa nahnu lahu muslimun, kuma suka tabbatar mai cewa za su kasance suna mika wuya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muka zo kan ba annabi da ake ce ma Annabi Zakariya, shi kuma ya zo ya roki Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta sa zuri'a. Allah Ubangiji ya azurta sa zuri'a tayyiba, zuri'a mai kyau. Haka ya roki Allah subhanahu wa ta'ala, ba don komai ba, ba kawai samun zuri'an yake so ba, ba kawai zuri'an yake nema ba, kawai yana neman zuri'a ne tayyiba, zuri'a mai kyau wayanda za su amfane shi a duniya kuma su amfane shi a ranar tashin alkiyama, kamar yadda muka gabatar a cikin karatunmu na amfanin haihuwa da amfanin da ko kuma ya a gidan duniya. To yau za mu zo mu tashi kan ba annabi mafificin annabawa, mafificin halittan Allah subhanahu wa ta'ala, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi Allah da kansa ne ya umurce shi, Allah Ubangiji ya umurce shi game da 'ya'yansa. Allah ne ya umurci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da ahalinsa. Allah yake cewa, Allah Ubangiji yake cewa a cikin Alkur'ani, ya ce ka umurci iyalanka da sallah, ka umurci iyalanka da sallah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka yi haƙuri a kanta. Ka umurci iyalanka da sallah kuma ka yi haƙuri a kanta, ko ba ka ba? Allah Ubangiji yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ma tambayar ka wani arziki, musu Allah subhanahu wa ta'ala muke azurta ka. Allah Ubangiji yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani, mai Allah Ubangiji yake cewa ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Allah Ubangiji yake gaya masa, yake cewa ka umurci ahalinka da sallah, wastabir alaiha, kuma ka yi haƙuri a kanta, ka yi haƙuri a kanta, saboda sallah abu ne mai muhimmancin gaske. Bayan bawan Allah ya tabbatar ya shaida cewa ba abin bautawa da gaskiya face Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ya tabbatar cewa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, manzon Allah, to ba wani aikin da Allah ya so bayan sallah, ba wani aikin da Allah Ubangiji ya so fiye da sallah, ba mafificin aiki da Allah Ubangiji ya so ya yadda da ita kamar yadda ya yadda da sallah, ya so sallah. Saboda haka zaka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da a duk lokacin da Annabi yake zaune aka zo mai da labarin murna, Annabi shi gaggawa zuwa ga sallah. A lokacin da aka zo, duk lokacin da aka zo aka gaya wa Annabi wata magana da yake na bakin ciki, na bacin rai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi yi gaggawa zuwa ga sallah, shi gaggawa zuwa ga sallah. Shi sa Allah Ubangiji yake cewa wastabir alaiha, ai wastabir ala salati bi iqamatiha, kayi haƙuri, ko baka ba, kayi haƙuri akan sallah, akan sai da sallah, saboda ba sauƙi ne akan bawan Allah ba, ba sauƙi ne akan bawan Allah ka dinga sai da sallah kamar yadda Allah Ubangiji yake so ba. Bi hududiha, ka sai da sallan nan A iyakacin abin da Allah Ubangiji ya halatta ya farata maka, wa arkaniha, kuma kana mai cika rukunan sallah, wa adabiha, kana mai cika ladubban sallah, kuma wa khushu'aha, kuma ka dinga ka sai da sallan nan kana mai khushu'i a cikin sallah. Saboda duk sallan da aka yi ba cika rukunai ba, ba cika ladubban sallah ba, haka kuma ba khushu'i a ciki, wannan sallah Allah baya bukatan wannan sallah, wannan sallah ba ta da amfani. Saboda haka zaka ga a lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake zaune cikin masallaci, wani Balarabe ya shigo yayi sallah, ya shigo yayi sallah, Annabi na zaune na kallonsa. Irin sallan nan da yayi lalataccen sallah, yayi wargi ne, yayi wasanni ne, ba wani muhimmanci a cikin sallan. Shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gamawa ya zo ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Annabi bai ce mai Allah bai karɓi sallanka ba, Annabi bai ce mai baka da ladan sallah ba, Annabi bai ce mai komai ba, illa ya gaya mai cewa ne irji' fasalli fa innaka lam tusalli, ka koma ka yi sallah, kai ɗin nan ba ka yi sallah ba, kai ɗin nan ba ka yi sallah ba. To shi sa nan yana nuna maka cewa ba kawai ka saya ka ce za ka yi sallah shine ba, a'a, she ka yi sallan nan ya dace, ya she ka yi sallan nan kana mai cika rukunan sallah, kana mai yin sallan nan akan iyakacin abin da Allah ya faranta ya halatta maka, kana mai sallan nan kana mai cika ladubban sallah, kana mai sallan nan kana mai samun khushu'i a cikin sallah. A lokacin nan za ka yi sallah, sallanka ya zama karbabbiyan sallah. Amma ka yi sallah ba waɗanga ababen da muka ƙirga ciki, kasancewa zancen banza kai. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli. Ba son zuciya za ku dinga sallah da shi ba, ba ganin daman ku ne yanayin da za ku dinga sallah ba, a'a, ku yi sallah kamar yadda kuka gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na yi sallah. Shi malam yake cewa fa inna dhalika mashaqqun ala nafs, saboda kaga sallan nan, a yin sallah akan rukunansa da kan dokokin sallah, kuma a yi sallah a cikin khushu'i, abu ne da ke da nauyi kuma yake da damuwa ga ran mutum. Walakin yanbaghi ikrahiha wa jihadiha ala dhalik, yana bukatan ka dinga tilasta ma ranka, ka dinga kokartawa, kana karfafawa saboda ka yi sallan nan yanda Allah Ubangiji yake so. Wasabri ma'aha da'iman, kuma ka samu haƙuri da sallan nan ko da wani lokaci. Haka Ubangiji yake bukatan ka, bawan Allah. Fa innal abda idha qama salatahu ala wajhi al-ma'mur bihi, kaga bawan Allah duk lokacin da ya sai da sallah kamar yanda Allah Ubangiji ya hore sa, kamar yanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar, kamar yanda Annabi ya koyar, kana lima siwaha min dinihi ahfaz wa aqwam. Kuma kaga daga wannan lokacin nan duk wanda ya sayi da sallah kamar yadda Allah ya umurci, kamar yadda Annabi ya karantar ya koyar, to duk addini, duk ayyukansa na addini da ya saura bayan ya sai da sallah yadda ya kamata, to zai dinga kiyaye su sauran ayyuka kuma ya yi su daidai wa daida kamar yadda Allah Ubangiji yake so. Wa idha dayya'aha kana lima siwaha adya. Kaga kuma wanda ke wargaza sallah, yake kaskantar da sallah, yake yin sallah kan son zuciya, yake yin sallah ba tare da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, to duk sauran ayyuka haka din zai lalata su, haka din zai wargaza su ba tare da yayi su yanda addini ya koyar ba. Shi Allah Ubangiji ya zo yana gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la nas'aluka rizqa, musu Allah Ubangiji ba ma tambayanka arziki, musu Allah ba ma tambayanka arziki, ba ma neman arziki a wurinka, ko ba ka ba, ba ma neman arziki a wurinka. Shi yasa a cikin wata aya Allah subhanahu wataala yake ce mana sanadiyan da yasa ya halicce mu a cikin suratul Dhariyat, Allah yake cewa
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Musu Allah ba mu halicci aljan da mutum domin komai ba illa su zo su bautata min. Ban halicce su don kasuwanci ba, ban halicce su don fatauci ba, ban halicce su don noma ba, ban halicce su don siyasa ba, ban halicce su don wani duniyanci ba. Na halicce su ne kurum su zo su bautata min. Shi Allah Ubangiji yake cewa:
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Musu Allah ba ma bukatan arziki daga gare su, haka kuma musu Allah ba ma bukatan su ciyar da mu.
إن الله هو الرزاق.
Allah Ubangiji ya ce kusan cewa shi Allah nan, makadaicin sarkin nan, mai mulkin nan, mamallakin nan, mamallakin kowa da koman nan, shine mai azurtawa. To nan Allah Ubangiji yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam:
لا نسألك رزقا.
Musu Allah ba ma tambayanka wani arziki.
نحن نرزقك.
Shi Allah Ubangiji yake cewa: ai rizquka alaina qad takaffalna bihi kama takaffalna bi arzaqil khalaiqi kullihim. Allah Ubangiji ya ce musu Allah za mu azurta ka, musu Allah muka ɗauki nauyin arzikinka kamar yadda muka ɗauki nauyin arziki azurta duk halittu baki ɗaya. Duk halittu baki ɗaya arzikinsu na ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa Allah Ubangiji ya fada a cikin Alkur'ani yake cewa, Allah Ubangiji ya fada cikin Alkur'ani yake cewa:
وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها.
Ba wata dabba da ke tafiya a ban kasa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, face arzikin wannan dabba na hannunmu ne musu Allah subhanahu wa ta'ala. Musu Allah ke azurtawa, musu Allah muka ɗauki nauyin azurta duk halittu baki ɗaya. Fa kaifa biman qama bi amrina? Idan musu Allah mun ɗauki nauyin azurta duk halittu baki ɗaya, da mutanensu da aljanninsu da dabbobinsu, musu Allah ke azurta su, to ina ga wanda ke saye kan al'amuranmu, yana tafiya kan umarninmu? Ina ga wanda ke aiki akan rayar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala? Idan Allah ya azurta sunsu ba tare da yana yin wani aiki na addini ba, idan Allah ya azurta kwari, idan Allah Ubangiji ya azurta dabbobi, raguna, shanaye, rakuma, idan Allah ya azurta su, ina ga manzanni, ina ga waliyan Allah, ina ga almajirai da malamai waɗanda ke fadakarwa, waɗanda ke wa'azuzzuka, waɗanda ke son su ga cewa an kadaita Allah subhanahu wa ta'ala? Ina ga waɗannan mutane? Su ne Allah Ubangiji ya zai fi azurtawa, kamar yadda malam yake fada. Washtagala bi dhikirina. Idan mun azurta saurin bayi da halittu baki ɗaya, to ina ga wanda ke saye kan al'amuranmu kuma yana aiki, yana wahala a kan me? Yana wahala ya ga cewa an ambace Allah subhanahu wa ta'ala kuma an kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada. Wa rizqullahi amun lil muttaqi wa ghairi. Kuma arzikin Allah subhanahu wa ta'ala ya hada kowa. Ko kai musulmi ne, Allah na iya azurta ka, kuma shi Allah ke azurta ka. In kai ba musulmi ne ba ma, Allah Ubangiji shi ke azurta ka. Arzikinka na ga Allah ne subhanahu wa ta'ala, ba daga kowa ba. Fa yanbaghi al-ihtimamu bima yajlibu as-sa'adata al-abadiyya. To shi sa yana bukatan bawan Allah ka kula, yana bukatan bawan Allah ka kula, ka kula ne da me? Yana bukatan bawan Allah ka kula ne da abin da zai kawo maka kwanciyar hankali da nasuwa da lumana har abada. Kada ka dinga kula da wani abin duniya Da wani abin da zai zo maka ba zai zo a cikin rayuwanka kuma ya kare ba da wani tsawon lokaci ba. Ina da 'yar uwa a cikin ƙasashen Turan nan da ta min tambaya, abu na ci mata tuwo a kwarya. Saboda me? Tana ganin cewa lokacin sallansu, tambayan shine lokacin sallansu ya sake. Shi ya zo ya dace, ya kamata tana wurin aiki a ƙarfe 6, ya kamata tana wurin aiki a ƙarfe 6, kuma ana sallan asuba a daidai wannan lokacin, ana sallan asuba a wannan lokacin nan ƙarfe 6 da minti 20 da wani abu. Shi tana ga cewa ya kamata ta riga yin sa, ba ta son sallah ya wuce ta. Shi tana son ta yi sallah gabanin ta kai ga aiki, domin ta kai aiki ba ta yi sallah. In ta kai wurin aikin nan daidai lokacin, daidai ƙarfe 6 tana kaiwa aiki, ba ta yi sallah. Kuma idan kuma ba ta yi sallah nan ba, shi ta je break. Take tambaya na a wa Allah a gaya mata menene hukuncin Allah a cikin wannan. Taya tana riga yin sallan kafin ta kai wurin aiki, ko kuma a'a, ko kuma ta jinkirtar da sallah har ta idan ta je break? Shi na ce mata, ‘yar uwata, mun so juna saboda Allah, muna kulawa da juna saboda Allah. Ki zabi Allah, ki zabi yaddan Allah, ki zabi abin da zai faranta wa Allah rai fiye da abin da zai faranta ma dan adam rai. Allah yana tare da ke a duniyan nan, yana tare da ke a kiyama. Amma dan adam idan kin zan babu shi kenan, ya rabu da ke, ke da shi kun kare. Baiwan Allah nan ta anshi maganan, ta gamsu, kuma ta ga cewa abu ne ya dame ta. Amma shi kaga wasu ba ta nan suke ba. To shi sa yana bukatan bawan Allah ka kula da abin da zai kawo maka kwanciyar hankali har abada, abin da zai kawo maka limana har abada. Shine me? Shine tsoron Allah da kuma sayawa kan dokokin Allah da nisantan sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah Ubangiji ya zo ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Wal aqibatu littaqwa.
Allah Ubangiji yake cewa kuma akiba mai kyau, akiba mai kyau tana ga takawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Akiba mai kyau tana ga takawa. Shi malam ya zo nan ya ce, wal aqibatu fi dunya wal akhirah littaqwa. Kaga a duniya, idan kana rayuwar duniya da tsoron Allah, to ka tabbatar cewa kyakkyawan akiba, ƙarshen mai ƙarshen tsoron Allahnka, ƙarshen takawa, ƙarshen rayuwan da yaddan Allah ke kai, za ka samu amfani, za ka samu ƙarshe mai kyau a cikin wannan takawan a duniya. Haka kuma lahira, duk aikin da za ka yi da takawa, to ka tabbatar cewa sakayyansa yana jiranka a lahira. Allati hiya fi'lil ma'muri. Idan aka ce takawan kuma ba komai ba ne, idan aka ce tsoron Allah ba komai ba ne, shine ka dinga aikata duk abin da aka saka, duk abin da aka hore ka da shi, wa tarkil manhi, kuma ka bar abin da aka hane ka da shi, ka bar, ka nisanci abin da aka hane ka. Faman qama biha, kaga duk wanda ya saya kan abin da aka hore shi, ya nisanci abin da aka hana shi, kana lahu al'aqiba, shine wanda ke da kyakkyawan aqiba. Shi yasa Allah Ubangiji ya fada cikin wata aya yake cewa,
wal aqibatu lil muttaqin.
Kyakkyawar aqiba ga waɗanda, ga masu takawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ayan da muke tare da shi, Allah ya ce wal aqibatu littaqwa, ka kyakkyawan aqiba na ga me? Na ga takawa da kansa, ko ba ka ba? Na ga me? Takawa. Tankan in kana son ka samu kyakkyawan akiba, to ka lazimci takawa. Nan kuma Allah Ubangiji ya ce idan kana son kyakkyawan akiba, ka kasance tare da masu takawa, za ka samu kyakkyawan akiba. Nan abin da muke so, karatun da ke cikin wanda ke da alaka da tarbiyyarmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah Ubangiji ya umurce sa ya yayi umurni ga ahalinsa, ga iyalinsa su sai da sallah. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yana umurtansa yayi mai ya samu haƙuri a cikinta, a cikin mai, a cikin sallan nan, ko ba ka ba? Kada bawan Allah ya dinga kula da abin da zai tara a duniya. Kada bawan Allah ya damu da abin da zai ci. Abu ne da yake Allah Ubangiji ya riga ya raba arziki, ya riga ya kassama wanda zai duk abin da zaka ci tun gabanin Allah ya halarci sama da kasa, ya rubuta abin da zaka ci har ka koma ga Allah subhanahu wataala. Tun gabanin Allah Ubangiji ya halarci sama da kasa, ya riga ya rubuta, ya kaddara abin da zaka tara, abin da zaka bari har ranar tashin kiyama. To menene damuwanka, bawan Allah? An riga an kassama, an raba dukiyoyi, an raba arziki. Kaka damu da wannan. Abin da yafi dacewa ka damu da shi shine me? Shine yanda zaka kasance a duniya ga tare da ga Allah subhanahu wataala, da yanda zaka koma ga Allah subhanahu wataala. Abin da yafi dacewa ka damu da shi kenan. To bawan Allah, idan muka zo, sai Allah Ubangiji ya sake zuwa ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahayi.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Yake cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani, Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi a cikin Alkur'ani, yana cewa:
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah Ubangiji ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi a cikin Alkur'ani, yake cewa: ya ku wa'annan da kuka yi imani ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya ku wa'annan da kuka yi imani ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku anfusakum, ku kare kawunanku, wa ahlikum nara, ku kare kawunanku da iyalanku wuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ku kare kawunanku da ahalinku ga wutan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wutan nan makamashinta mutane ne da duwatsu. Makamashin wannan wutan kiyama mutane da me? Da duwatsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A kanta, a kan wannan wutan, mala'iku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A kan wutan waɗansu mala'iku Masu kauri, in ji Allah, akan wuta. Wasu mala'iku ne, waɗansu mala'iku ne akan wutan, masu kauri, masu ƙarfi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah duk abin da Allah ya umurce su da shi. Wa yaf'aluna ma yu'marun, kuma suna aikata duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore su. Kaga su ba sa sabo, ba sa saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya ce a maka azaba, dole za su yi. Allah Ubangiji ya ce a daddaure ka cikin wuta, haka za su daure ka. Allah ya ce a babbaka ka, haka za su babbaka ka. Ba sa saba wa Allah, ba sa cin bribe, ba sa cin bribe, kuma ba sa sabo, ba gudun idon mutum. A'a, Allah ya ce a yi, shi za yi. Allah bai fada ba, ba za su yi ba. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Idan kaga mala'ika ya aikaci wani abu, to Allah ne ya ce ya aikata. Shi yasa nan zan saya in gaya ma waɗanda ke tsoron shirka, suna tsoron sihiri, don Allah ku daina, don Allah ku bari. Sihiri gaskiya ne, sihiri yana nan, amma sihiri da kansa, da waɗanda ke gudanar da sihirin, da waɗanda ke taimakon masu sihiri, ba su isa su yi abin da Allah bai nufa ba, ba su isa su yi abin da Allah bai kaddara ba, ba su isa su yi abin da ba da sanin Allah ba. To menene tsoronka? Duk abin da mai sihiri ya iya yayi, ka tabbatar cewa Allah ne ya kaddara, da sanin Allah, da amincewan Allah. To menene tsoronka? Kai naka ne kawai ka ƙarfafa addu'a, ka yawaita addu'a ga Allah subhanahu wataala kada ya jarabce ka da abin da ya fi karfinka. Kuma ka roki Allah subhanahu wataala kada ya ba makiya nasara a kanka, kada ya ba sihiri nasara a kanka, kada ya jarabce ka da wani sihiri. Kai naka kenan, idan Allah ya amsa maka shi kenan, kariyan Allah subhanahu wataala ya yi mai yana tare da kai. Shi yasa Allah Ubangiji ya ce mu roke sa, zai karɓa mana. Allah Ubangiji ya ce idan wani fizga ta fizge mu a cikin, idan wani fizga na shaitan ya fizge mu, mu je mu nemi sarin Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ba haka ba? A cikin Suratul Fussilat haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To shi yasa kamar mala'ikan mutuwa ne, Allah Ubangiji ya danganta masa mutuwan bayi, karɓan ran bayi. Mala'ikan mutuwa, saboda mala'iku ba sa saba wa dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, bai isa don yana son ka ya barka ba, ko don bai son ka ya je ya karɓi ranka ba tare da lokacin da Allah ya ajiye maka ba. Don kana tsoron mutuwa, wurin wa kake tsoron mutuwa? Ka ji tsoron mutuwa gun Allah subhanahu wataala, saboda shine mai ƙarshen mai, shine mai umurni, shine mai iko, shine mai kaddara, shine mai ƙarfi, shine ke iya abin da ya ga dama a duk lokacin da ya ga dama. Mala'ikan mutuwa don yana karɓan rai, bai isa ya karɓi ranka ba da ranar da Allah Ubangiji ya ajiye maka ba, bai isa ba. To in dai mala'ikan mutuwan da kansa ranka Allah ya danganta mai karɓan rai bayi, amma duk da haka bai isa karɓi ranka shi ranar da Allah ya ajiye ba, menene kake tsoron mayya? Mayya za ta iya? Mayya ba za ta iya ba. Mai sihiri zai iya? Wani mai sihiri ba zai iya ba. Aljan zai iya? Aljan ba zai iya ba. Domin ran ba shi hannun kowa, yana hannun wa? Yana hannun mawaye? Yana hannun Allah ne subhanahu wa ta'ala. To shi sa Allah yake cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Shi malam ya zo ya ce ya man manna Allahu alaihim bil iman, ya ku wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama su, ya daraja su, ya girmama ku da ya daraja ku da imani, ku tashi saye, ku tashi saye akan lazimtan dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma kuna masu kare ahalinku, kuna masu kare kawunanku da ahalinku ga wuta na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah ya tanadi ga miyagun bayinsa kafirai waɗanda ba su yi imani ba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ba haka ba? Haka Allah Ubangiji yake fada. Shi malam yake cewa, shi malam yake cewa wiqayatul anfusi bi ilzamiha amrullah.
Ya za ka kare kanka? Shine za ka kiyaye kanka ne, ka tilasta wa kanka bin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. She ka tilasta wa kanka, she ka masa wa kanka yanda za ka bi Allah. Wal qiyam bi amrihi imtithalan, ka tashi saye akan dokokin Allah, akan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nahyihi ijtinaban, ka tashi saye ka hana kanka duk abin da Allah Ubangiji ya hana, ka tashi saye ka nisanci duk abin da Allah Ubangiji ya haramta. Wa tauba amma yaskhatu Allah, amma yuskhitu Allah, kuma ka tashi saye ka yawaita tuba da duk abin da ka san ka aikata wanda hushin Allah subhanahu wa ta'ala yake kai. Wa yujibul adab, duk abin da ka san ka aikata kuma azaba ya wajabta akan wannan aikin, shi ka yawaita tuba ga wannan, ka yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma wa wiqayatil ahli wal auladi bi ta'dibihim wa ta'limihim wa ijbarihim ala amrillah. Haka kuma ka tashi saye ka kiyaye ahalinka da 'ya'yanka bi ta'dibihim, kana mai tarbiyyatar da su, kana mai ladabtar da su, wa ta'limihim, kana mai ilmantar da su, wa ijbarihim, kana mai tilasta musu ala amrillahi, akan dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, akan duk abin da Allah ya hori. Allah Ubangiji ya sanya a yi sallah, to dole za ka yi mai, dole za ka tarbiyyatar da 'ya'yanka kan sallah, dole za ka koya wa 'ya'yanka sallah, dole za ka saya kan 'ya'yanka ka ga sun yi sallan, ka tilasta musu yin sallah har ya saba musu. Abinda Allah Ubangiji yake nufi da ku anfusakum wa ahlikum nara, bayan kai ka siffantu, ka kare kanka, ka lazimci abinda Allah ya hore ka da shi, ka nisanci kanka da abinda Allah yake hani zuwa gare sa, abinda Allah ya hana, abinda hushin Allah yake kai, ka nisanci kanka da shi, kuma ka yi tuba akan duk abin da ke husa ta Ubangiji da abin da azaban Allah ke tabbata a kai. Tushe ka dawo ka kare ahalinka kai da 'ya'yanka da masoyanka da makwabtanka, ka kare su da sabon Allah, kana mai tarbiyyatar da su akan bin umarnin Allah, kana koya musu addinin Allah da sanin Allah, kuma ka tilasta musu, ka tilasta musu, ka tilasta, ka kokarta, ka ƙarfafa cewa sun saya kan dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yaslam al-abd illa idha qama bima amara Allah bihi fi nafsi. Ba yanda za yi bawan Allah ya samu kwanciyar hankali, ba yanda za yi bawan Allah ya sira, face ya tashi saye kan dokokin Allah da umarnin Allah a kansa. Wa fi ma yadkhulu tahta wilayatihi min az-zawjati wal auladi wa ghayrihim mimman huwa tahta wilayatihi wa tasarrufihi. Bayan kai da kanka ka lazimci abinda Allah yake so, to shi ka dawo duk wanda Allah Ubangiji ya dora ya ajiye sa karkashinka, daga matattakinka, daga 'ya'yanka, daga 'ya'yan riko, daga marayun da kake tarbiyyantarwa kake rikonsu, daga almajirai da ke karkashinka kana koya musu addinin Allah, shi ka zo su din ma ka kiyaye su, ka kiyaye su, ka ilmantar da su, ka tarbiyyantar da su akan me? Akan sayawa kan dokokin Allah da nisantan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Saboda me? Saboda suna me? Suna karkashinka. Wa wasafa Allahu an-nara bi hadhihi al-awsaf. Shi Allah Ubangiji yazo zai sorata ka kuma ya maka kashedi, kasancewa ba don son ranka bane, dole ne ka kiyaye kanka ka saya kan dokokin Allah.
Ka nisanci kanka abin da Allah ya haramta. Haka kuma dole ne yake bukatan ka kiyaye iyalanka da ahalinka da sabon Allah da wutan Allah subhanahu wa ta'ala. Na daga su bi dokokin Allah, domin wanda bai bi dokokin Allah, bai bi umarnin Allah ba, bai saya iya inda Allah Ubangiji yake son ya ga bawansa ba, to zai samu azaban Allah a wuta, zai samu azaban Allah a cikin wutan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi Allah Ubangiji ya zo ya siffanta wannan wutan, ya siffanta wannan wutan, yake gaya mana cewa makamashin wannan wuta, ka kusamman kaman ice ne, itacuwa ne da muke sawa a wuta a nan duniya, ko kuma a'a petro ne, ko kuma karanzin ne, a'a ba su ne ba. To a kiyama a wutan jahannaman nan ko makamashinsu ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, mutane ne da duwatsu. Duk lokacin da ake jefa ka, ake jefa mutum a jahannama, lokacin wutan ke tashi. To duwatsu, wani irin duwatsu? Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana wani irin duwatsu. Kiyama jahannama zai tambayi Allah Ubangiji zai tambayi jahannama ka cika? Shi jahannama ya tambayi Allah subhanahu wa ta'ala, ya Ubangiji na akwai saura? Akwai ciko, akwai sauran mutane? Akwai sauran makiyan Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai sauran masu sabo? Akwai sauran maciya amana? Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana kariya. Allah Ubangiji yake cewa,
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
Allah Ubangiji yake cewa a ranar nan da musu Allah za mu tambayi jahannama halim talati, jahannama kin cika? Shi jahannama ta tambayi Allah subhanahu wa ta'ala hal min mazid, ya Ubangiji na akwai kari? To shi sa makamashin wannan wutan nan su ne me? Su ne itacuwa, su ne duwatsu, mutane da duwatsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa a cikin wata aya Allah Ubangiji yake cewa,
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Innakum wama ta'buduna min dunillah, ku ɗin nan da ababen da kuke bautatawa ko bayan Allah, hasabu jahannam, makamashin wutan jahannama ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To shi sa nan Allah Ubangiji ke yayi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahayi, ya sanar da bayan Allah, ya bayyana ma bayan Allah cewa dole ne, tilas ne, wajibi ne, za ka yi wa kanka, za ka kare kanka, ka kare iyalanka ga shiga wuta. Yani shine ka aikaci duk ayyukan da Allah yake so da yaddan Allah yake ciki da zai nisance ka ga wuta. Haka kuma ka nisanci duk ayyukan da Allah ya hana da hushin Allah yake kai, saboda sabon Allah da hushin Allah ba inda yake kai bawan Allah shi dai ina, shi dai a wutan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda wannan wutan Allah Ubangiji dama ya tanadar da wuta ne ga suwa, ga wa'annan da suke mai, ya tanadar da wuta ga wa'anda suke kafirai, suke shirka, kuma suke yawan sabo ga Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da suna tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu cikin wa'anda suke da kamun kai da laifuffuka, suke kuma yawan tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka zo a cikin muhimmancin tarbiya da kulawan annabawa da tarbiya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya umurci mutane akan me? Akan tarbiyyatar da 'ya'ya, yake cewa muru auladakum bis salati, ko umurci yaranku da sallah, wahum abna'u sab'i sinin, ko umurci 'ya'yanku da sallah A yayin da suka kasance suna da shekaru 7, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadribuhum alaiha wa hum abna'u 10 sinin. Kuma ku doke su, ku doke su, ku musu duka idan sun kai shekara 10 suna wargi, suna wasanni da sallah, in ji Annabi ya ce ku doke su. Amma wani irin duka, bawan Allah? Ba kokuwa kake yi da dan uwanka ba, ba kokuwa kake yi da dan uwanka ba, ba boxing kuke yi ba, ba wrestling kuke yi ba, ba karate kuke yi ba. Dukan da Annabi ya ce ka yi ma danka, saboda ka nuna ma danka ka yi hushi, ka nuna ma danka rashin sallan nan bacin rai ne, ka nuna ma danka ya ga wani alama. Irin dukan nan da Annabi ko Allah ya ce a daki mace idan ta yi ba daidai ba, kuma aka mata wa'azi ta ki, aka zaunar da ita ta ki, aka nisance ta, aka guje mata a wurin kwanciya, duk da haka ba ta sake ba, Allah ya ce a dake ta. To irin wannan dukan aka ce ka yi wa danka, ba wai ka dake shi ta fuska, ka lalata mai fuska, ka lalata mata fuska, ba irin wannan dukan ba. Wannan dukan hauka ne, wannan dukan nan rashin mutunci ne. Dukan da ake cin ka yi ne kawai ka isar da sako ga wanda za ka dokin ya gane cewa abin da yake cikin nan ubansa bai so, abin da take cikin nan mijinta bai amince ba, mijinta bai yadda ba, mijinta ya sabawa tarbiyyarmu, ya sabawa rayuwarmu, ya sabawa addininmu. Kawai risalan da kake son ka isar kenan da wannan duka, amma ba dukan da zai jima mutum ciwo, ya ba mutum wani lahani a cikin jikinsa ba. A'a, ba irin wannan duka Annabi yake nufi ba. A'a, Annabi ba zai taba umurni da abinda ya sabawa addinin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Addinin ma da kansa ina muka samo sa in jin ba gun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba? She Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke cewa, "Wa farriqu bainahum fil madaji." Yaran nan she ku rarraba su a wurin kwanciya idan sun kai shekara 10. Shekara 7 ku umurce su da sallah, ku koya musu sallah, ku umurce su da sallah, kuma ku dinga bibiyan yin sallansu. Idan sun kai shekara 10, ya kamata a ce ya saba musu, suna son sallah, sun abin ga, suna da kwanciyar hankali da yin sallah. Amma in sun kasance suna wasa da shi, to a yi mai, a soma daka musu tsawa, ana mai, ana tsorata su, ana musu, in ya kai ga duka, a musu duka kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya umurci a nan. Shi a rarraba su a makwancinsu, a rarraba su a makwancinsu. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Kada ku bar yara mata da maza a garwaye inda hali. Ya kamata yaro namiji yana da makwancinsa, yariya mace tana da makwancinta, ko in yara maza ne a rarraba su, wane na kwance ko da ba fadin waje, amma ya kasance yaro kaza gadonsa na gefe, makwancinsa na gefe, makwancin wance na gefe, makwancin wane na gefe. Bai dace ba a ce an hada yara suna kwance suna kallon juna ko kuma abin gaba. Haka dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karanta. To shi yasa bayan Allah, idan muka zo, akwai wasu ma salihan mutane, akwai salihan mutane sun kula da tarbiya, sun kula da tarbiya, ko da yake su ba annabawa ba ne, amma salihai ne, sun kula da tarbiya, ko ba haka ba? Idan muka zo a cikinsu, akwai Imra'atu Imran, akwai Imra'atu Imran, matar me? Imrana. Ita ma me ta yi? Ita ma ta tashi tsaye akan tarbiyyar zuri'anta. Allah Ubangiji ya yaba da abin da ta yi, kuma ta roki Allah subhanahu wa ta'ala, ta rokan ma zuri'anta Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya karba, kuma Allah ya saka mata sakamako wanda bai da iyaka. Mu ga, saboda karancin lokaci, mu gani ko za mu iya mu yi mai, ko za mu iya mu shiga cikin labarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu game da wanga saliha. Allah Ubangiji yake cewa a cikin Alkur'ani,
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني، إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء إن الله يرزق من يشاء يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah Ubangiji yake ba mu labari matan Imrana. Nan me yasa Allah Ubangiji ya ce Imra'atu Imran? Wani wuri Allah Ubangiji ya ce Imra'atu Lut, Imra'atu Fir'aun. Allah bai kira sunan matan ba. Wani wuri Allah Ubangiji yake cewa matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwajuhu ummahatuhum. Allah bai kira sunan nakin su ba. Me yasa Allah bai kiran sunan nakin mata a cikin Alkur'ani? Me yasa? Akwai sirri, akwai dalili. Shi yasa nan zan saya in gaya maka bawan Allah, kaka samu matan, kaka samu sunan nakin matan mutane, ka dinga kiraye, ka dinga kiran sunan nakin matan mutane haka nan. Ba kyau. Ka dinga kiran sunan matanka kana gwada ma kowa. Ka dinga kiran sunan 'ya'yanka kana nuna ma kowa. Bai dace ba, ba tabi'a ne na musulunci ba. Duk macen da ke da miji, duk macen da ke da miji yana bukatan sunanta na da muhimmancin gaske. Ba kowa ya kamata ya san sunanta kawai yana kirayen sunanta yana kai sai ba. A'a, abu ne mai muhimmancin gaske. Amma saboda ƙarancin lokaci, insha Allahu ta'ala za mu dawo kan wannan. Allah Ubangiji yake ba mu labari kan Imra'atu Imran. Wace ce Imra'atu Imran? Ita ce walidatu Maryam, ita ce uwar Nana Maryam, uwar Annabi Isa. Ita ce Imra'atu Imran da Allah Ubangiji ke nufi, uwar Nana Maryam kenan. Nana Maryamun kuma da ake nufi ita ce uwar Annabi Isa. Lamma hamalat, a yayin da ta ɗauki ciki, a yayin da ta ɗauki ciki, tana da cikin Nana Maryam, me ta ce? Me take cewa? Allah Ubangiji yake gaya mana, ta ce, inni nazartu laka ma fi batni muharrara. Ni na yi mai, ya Ubangiji na, lalle ne ni na yi bakance, ko na yi bakancin Abin da ke cikin cikina gare ka, na yi bakance da abin da ke cikin cikina gare ka. Shi take cewa fataqabbal minni, ya Allah ka karɓa min. Yani duk abin da take nufi ne, duk abin da ke cikin cikina da zan haifa da ikonka da amincewanka da yaddanka, ya Allah na sanya wannan abin, na yi bakance da wannan abin da ke cikin cikina a ta kadaita ka da ibada, ta saya maka akan dokokinka domin samun yaddanka kada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani na ‘yanta ta da hidimanka da bautata maka da kadaita ka da dukkan nau'in bauta da kuma hidiman gidanka. Fatakabbal minni, ya Allah saboda haka ka karɓa mini, ka karɓa min wanga aiki da wanga bakancen da na yi. Innaka anta sami'ul alim, kai ɗin nan ya Allah kai ne as-sami' mai ji, al'alim masani. Tasma'u du'a'i, kana jin addu'ana, wa ta'lamu niyyati wa qasdi, kuma ya Allah ka san me, ya Allah kai ne masani da kyawawan niyoyina da kuma abin da na nufa. Hadha wa hiya fil batni qabla wad'iha. Wanga addu'an da uwar Nana Maryam ta yi a lokacin da Nana Maryam ke cikin uwarta, ba ta ma haife ta ba, amma ga yanda ta roki Allah, Allah Ubangiji ya sanya abin da za ta haifan ya kasance abin da zai dinga kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da ibada, kuma yana mai sayawa kan dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ta roki Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mata addu'anta. Falamma wada'atha, a lokacin da ta haifi Nana Maryam, qalat, sai take cewa rabbi ya kai Ubangiji na, inni wada'tuha untha. Ya Allah, da kaman da tana nufin Allah ya azurta da namiji, shine bai haila, shine bai da wani batun aikin gida, tarbiyan 'ya'ya da sauransu. Amma mace ita ta yi ciki, ta haihu, ta yi haila, ta yi nifasi a wannan lokacin. To tana nufin Allah da ya azurta ta da, sai Allah ya azurta ta mace. Shine take cewa rabbi inni wada'tuha untha, ya kai Ubangiji na, gashi na haife ta, na haife abin da ka azurta ne, amma mace ce. Shine malam yake cewa ka annaha tashawwaqat an yakuna dhakara, kaman da tafi jin shaukin, tafi so da ya kasance namiji, liyakuna aqdar ala alkhidma, saboda da ya kasance namiji ya kasance mai ƙarfi kan hidima da bauta da kadaita wanda ta nufa mai shidin da ya yi. Wa a'zamu mawqi'a fa fi kalamiha naw'u udhrin min rabbiha, fa qala Allah. Shi Allah Ubangiji ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, bai bukatan ta yi wani uzuri, bai bukatan ta gaya min, ni Allah Ubangiji na san abin da ta haifa gabanin ma ta ɗauki cikin. Shi sa la yahtaju ila i'lamiha, bal alimahu, bal ilmahu muta'alliqun biha qabla an ta'lama ummaha ma hi. Allah Ubangiji ya riga ya sani, sanin Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya mamaye komai. Walaysa dhakaru kal untha, walaysa dhakaru kal untha. Wannan macen da musu Allah muka azurta ki ba kamar namijin da da ke kike sammani kike buƙata ba, ko ba ka ba. Fihi dalala, shi malam ya zo ya ce fihi dalala ala tafdil dhakari ala al untha. Wanga aya na nunawa cewa a yanda Allah Ubangiji ya sanya Maza su ke da fifiko akan mata. Dama Allah Ubangiji ya gaya mana cikin Alkur'ani yake cewa,
الرجال قوامون على النساء.
Allah Ubangiji ya dora maza kan mata, maza su ne suka fi mata. Me yasa?
بما فضل الله بعضهم على بعض.
Saboda fifikon da Allah Ubangiji ya sanya tsakaninsu. Allah Ubangiji ya fifita sashi akan sashi. Allah ya fifita maza akan mata. Haka Allah ya so.
وبما أنفقوا من أموالهم.
Kuma sanadiyan da yasa maza ke da fifiko akan mata, kuma maza ke ɗauko mata su zo da su gidajensu, suna ci da su, suna kulawa da su, suna gudanar da al'amuran mata a daidai gwargwadon ikon da Allah Ubangiji ya ba su. So ko ba ka ba, shine malam yake cewa fihi dalala ala tafdil dhakari ala al-untha. Nan gana nunawa cewa maza suna da fifiko akan me? Akan mata. Wa ala tasmiyati waqt al-wilada. Kuma nan ga da an samu dalili kaman lokacin da aka haifi ya ana iya me? Ana iya ba, lokacin da aka haifi da ko ya ana iya me? Ana iya sa mata suna a wannan lokaci. Wa ala anna lil ummi tasmiyatul walad idha lam yakrah al ab. Kuma nan ga an samu dalili kan cewa uwa tana iya ta sa ma ya suna ko da suna idan uban dan bai mai ba, bai ki ba, idan bai hana ba. Mace tana iya ta sabo kyawawan sunannaki ta sa ma ‘yarta ko danta idan bai saba wa, idan uban bai hana ba, idan da yaddan uban, uwa na iya ta yi suna ba tare da ta saba wa Allah ba. Sai dai idan akwai matsala, akwai damuwa a gun uban, to lokacin nan she ta yi me? She ta bar ma uban hakkinsa ya yi aikin da Allah Ubangiji ya dora masa. Ina ga ba za mu gama wannan aya ba saboda ƙarancin lokaci. Nan za mu saya insha Allahu ta'ala. Sati mai zuwa ranar karatunmu za mu zo mu tashi kan wannan aya inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم." Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah Ubangiji muke roko ya girmama Gaskiya TV, ya daraja Gaskiya TV, ya ɗaukaka Gaskiya TV, ya bunkasar da Gaskiya TV. Waɗanda suka assasa wannan TV suka ba addini dama, suka ba malamai dama, suna karantarwa, suna fadakarwa, suna wa'azuzzuka a cikin wannan gida mai albarka. Allah saka musu da alkhairi, Allah ya daraja su, Allah ya ɗaukaka su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ja zamanin su, ya ba su lafiya, ya zaunar da su da iyalansu lafiya. Bayan Allah, 'yan uwa da suke gudanar da al'amura a cikin Gaskiya TV da ma'aikatan Gaskiya TV baki ɗaya, Allah saka musu da alkhairi, Allah Ubangiji ya taimaka musu, Allah ya daraja su, Allah muke roko ya azurta su min haythu la yahtasibun. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, abin da muke karantarwa, Allah Ubangiji ya sanya amfani a ciki. Kuskuren da muka yi, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Kuma abin da muka fada daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mizanin mu, ya sa mizanin malamanmu da mizanin iyayenmu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, masu kallon mu, masu jin mu, Allah Ubangiji ya sa mu ji alkhairi kuma mu kamanta ayyuka da su. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإلى لقاء آخر إن شاء الله تعالى.
Gaskiya TV, samar da inganci.